Turan Gini, babi na 42. Bismillahirrahmanirrahim. Ka yi haƙuri ranka ya daɗe, ina ta maka tambayoyi. Cikin ƙosawa Jarut ya ce, "Go straight, DPO. Just tell me what happened. Kwana-kwanan nan duk ba ta yi." DPO ya ce, "Yi haƙuri ranka ya daɗe. Matarka Hajiya Aisha tana hannunmu tsawon kwana 8. Muna ta kiran ka baka ɗaga ba. Da ni da kwamishina. Sai da ta yi kwana ɗaya a gurinmu take gaya mana ita iyalinka ce." Jarut ya ce, "What? Aisha na hannunku? Me ke faruwa? Wani abun ne ya same ta?" Jarut ya tambaya da ƙyar yake haɗiyar yawun bakinsa. Bugun zuciyarsa na yawaita. "Ba abin da ya same ta ranka ya daɗe. Amma mun kama ta ne da babban laifi." DPO ya kasa ƙarasa faɗin abin da yake so ya faɗi, saboda nauyin laifin da kuma girman Jarut a Kaduna da ma Najeriya baki ɗaya. "Ina jin ka, ka gaggauta gaya min me ke faruwa please." Jarut ya faɗi da ƙyar, ya ƙosa ya ji me ke faruwa. DPO ya numfasa ya ci gaba da magana yayin da shi kansa zuciyarsa ke lugudan dukan uku-uku. Ta aikata laifin kisan kai ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce kalmar da Jarut ya furta jin maganar da DPO ya faɗi. Ta dake sa sosai. Sai ya girgiza kai yayin da kan nashi ya fara sara masa tun yanzu. DPO na ganin tashin hankali kwance a kan fuskarsa ya ce, "DPO, wai wace Aishar? Anya kuwa tawa Aishar kuke nufi? Ko dai ka yi mistake ɗin hanya ne?" Gaba ɗaya ko a mafarki DPO bai yi tsammanin wai Aisha za ta iya kisa fa gaskiya. Kasancewar ko yatsa aka sa mata a baki, bana tunanin za ta iya taunawa. Da dai Zulaiha aka ce shi ne zai yadda nan take. Kai ina, ba dai Aisha ta ba DPO. Jarut ya ƙara faɗi. Ya katse DPO daga maganarsa da yake so ya dasa. Shiru DPO ya yi. Kawai sai ya fara kwantar ma da Jarut hankali da kalamai masu tauhidi. Ya fahimci ya shiga tashin hankali sosai. Jarut ya yi shiru, shi kaɗai ya san me yake ji a ƙasan zuciyarsa. "Ina jin ka DPO, me ya faru? Aisha ta yi kisa?" Jarut ya faɗi a ƙasan ransa, har yanzu ba wai ya yarda Aishar za ta aikata kisan kai ba ne. Ka ɗan ƙara natsuwa sir, sai in ci gaba da gaya maka me ya faru, saboda maganar na buƙatar natsuwarka. Jarut ya ce, "Ba damuwa, ina jin ka, ni musulmi ne, na yarda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau." DPO ya ji daɗin abin da Jarut ɗin ya faɗi. Ya ci gaba da magana. "Ina neman afuwarka akan abin da zan faɗi." Jarut kawai ɗaga masa kai alamar to. Kan DPO na ƙasa ya ci gaba da cewa, "A yanda bincike ya binciko mana, budurwar saurayinta ta kashe saboda ta kama su tare. Wani shu'umin yaro wai shi ɗan boy. Bincike ma ya riga ya nuna mana wannan yaron dama ƙwallon shege ne. Mun kama su da laifuka da yawa. Dila ɗin ƙwayoyi ne ashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai Jarut ke ta maimaitawa a fili da baɗini. Ko a mafarki bai taɓa tsammanin Aisha za ta aikata wannan zunubin ba. Kuma bayan kisan kai, har da ma wai shi yaron saurayinta ne. Me ya haɗa matar aure da saurayi? Akwai wasu maganganun, amma ganin tashin hankalin da Jarut ya shiga, ya hana DPO ci gaba da yi masa maganganun. Da hannu biyu ya rabka uban tagumi, idanuwansa suka yi red. A ce babban mutum kamar shi, matar shi ta yi kisan kai, da wane ido duniya za ta kalle sa? DPO ya jima zaune yana masa maganganun kwantar da hankali. Jarut ya ce ya tafi zai zo ofis ɗin nasu. DPO ya fita jikinsa a sanyaye suka bar gidan. DPO na fita Jarut ya fara wani irin hawaye mai mugun zafi. Tunanin rashin imani irin na Aisha yake yi. Ba zai iya kashe ko da kiyashi ba a rayuwarsa. Shi da yake namiji ma kenan.
Amma sai ga shi wai Aisha ta iya kashe mutum. Ga zunzurutun zunuban zina da aure da ta ɗirkawa kanta. Duk da DPO bai fito a mutum ya ce masa ita mazinaciya ba ce. Kawai ya san haka ne, saboda biri ya yi kama da mutum. "Kin cuce ni, Aisha," Jarut ya faɗi yana sharar wasu zafafan hawaye. Har aka yi magariba yana masaukin baƙin yana hawaye, da ƙyar ya iya miƙewa ya yi alwala a nan, ya yi sallah. Yana sujjada ya yi addu'a sosai, sai da ya yi isha'i kanan ya bar part ɗin. Sai ƙasa yake da kai, zuciyarsa kamar ta tarwatse. Gani yake yi kamar kowa ya san me ke faruwa. Tsoron Ubangiji yake ji. Gani yake yi kamar har da shi za a raba zunuban da Aisha ta ɗiba. "My own wife ta yi kisan kai?" Ita ce kalmar da yake ta maimaitawa har ya iso part ɗin Batul. Sai da ya tsaya ya haɗa kansa da ƙofar falonta, kanan da ƙyar ya tura ƙofar falon nata ya sako kai. Zaune ya same ta ta sha wankan riga iya gwiwa mai masifar kyau. Sai duba time take yi, ta ga ya jima bai nan. Ta yi zaton ko yana part ɗin matansa ne. Ta tanadi azabtarwar da za ta yi masa. Amma yana shigowa ta kalli fuskarsa ta san ba lafiya ba. Bata taɓa ganinsa a yanayin da ta gansa yanzu ba. Yana ɗaura idanuwansa a kan Batul kuma ya shaƙi ƙamshin jikinta, ya ji rabin damuwarsa ta gushe. Ya sauke ajiyar zuciya haɗi da ƙarasawa ya zauna kujerar da ke facing ɗinta. Tunda suke, Jarut bai taɓa shigowa falo ya ganta ita kaɗai ba, bai zauna kusa da ita ba sai yau. Tabbas, wani abu ya faru, ko yana shirin faruwa, Batul ta faɗi a ranta. Bata ce komi ba ta miƙe ta nufi firij, ta ɗauko masa ruwa mai mugun sanyi ta zuba a cup ta basa. Ya amsa ya sha ruwan sosai, kanan ya bata sauran ta aje cup ɗin a ƙaramin tebul da ke side ɗinsu. Ta kalle sa, shi ma itan yake kallo. Saitin ƙirjinta yake kallo, da a da ne da yanzu ya kai hannunsa. Kiss ya kai mata a kumatu. Ta kula, har ƙanƙantar da idanuwansa suka yi kamar ya yi kuka. "Wa ya taɓa min mijin Batul? Na ga abuna ba yadda na saba ganinsa ba," ta faɗi a saitin kunnensa da low voice irin mai jawo hankalin nan. Wani sanyi Jarut ya ji da nishaɗi, saboda maganarsa ta sanyaya masa zuciya, haɗi da farin ciki. Sai ya ji rabin damuwarsa ta gushe. Bai dai ce mata komi ba. Batul ta ci gaba da masa kalamai na soyayya haɗi da kwantar da hankalin miji. Bayan hakan, suka haye sama suka je suka kwanta. A daren ranar ya shiga damuwa sosai. Washegari da safe ta dinga tambayarsa me ya same sa. Shi ne ya gaya mata komi, ita kanta ta shiga damuwa sai da ta yi hawaye. Ta ce da shi su je, ya ce shi wallahi ba zai je ba. Ta yi ta yi, ya ce ba zai je ba. Ya shawarce ta zai kira Ammu ya gaya mata. Batul ta ce a'a, ya bari ta dawo, tunda sun yi waya jiya ta ce mata gobe za ta dawo. Wunin ranar Jarut wuni ya yi shi da Batul suna ta tunane-tunane a kan abin da ya faru. Kwamishina ya kira Jarut a waya ya ce ya zo saboda za su tura case ɗin Hajiya Aisha kotu a nan da kwana 2 in sun gama haɗa bayanai. Jarut ya ce masa zai zo kawai, ya katse wayar. Sam bai san ma in ya je me zai yi ba. Washegari Ammu ta dawo ƙasar. Jarut suka je gida suka gaida ta, haɗi da tambayar ya ta baro mai jiki. Ammu ta ce da sauƙi, Musulunci kawai. Batul ce ta hana Jarut kada a gaya ma Ammu me ke faruwa, sannan ta sa shi ya danne damuwarsa saboda kar ta gane. Duk ta koyi wannan ɗabi'un ne a gun Ammu, sam ba ta barin Malam Wanzam da damuwa duk ƙanƙantarta. Haka aka yi washegari Ammu ɗin ta zo gidan bayan azahar. Ta shiga part ɗin Zulaiha suka gaisa, kanan ta dawo part ɗin Batul. A falo ta same su da Jarut suna zaune, ba su daɗe da saukowa ƙasan ba. Batul na riƙe da kwalbar Maltina tana sha.
Kowa da tunanin da yake a zuciyarsa. Ammu ta sako kai falon. Batul ta fara gaida ta haɗi da cewa, "Ammu, ai da kin bari mun zo yau. Baki huta ba har kin fito?" Ammu ta ƙaraso ta zauna tana faɗin, "Ba komai, Batul." Batul. Sai da Batul ta kalli Jarut. Sannan Jarut ya gaida Ammu, ta amsa idanuwanta na kan Batul. Ta ga gaba ɗaya ta canza mata. Tunda ta yi shiru, sai kuma ta ce, "Batul, na ga kin yi haske ne sosai, kuma gaskiya kin ƙara ramewa. Ko har yanzu ba cin abincin?" Jarut ya amshe da, "Eh wallahi Ammu, lemu ne abincinta." Ammu ta ce, "Kai, gaskiya ba lafiya ba 'yar mutane. Duk ta rame? Kun je asibiti ne?" Jarut ya ce, "A'a, na ce mata mu je tuntuni, ita ta ƙi." Ammu ta kalli Batul ta ce, "Wai haka ne?" Batul da kanta ke ƙasa ta ɗaga mata kai alamar e, haɗi da cewa, "Lafiya ta lau ne Ammu, shi yasa." "Wannan ba hujja ba ce, Batul. Wannan ai wasa da lafiya ne. Kin ga yadda kika rame kuwa? Duba bakinki duk a bushe. Gaskiya baki da lafiya, ku tashi mu je asibiti. Dama ni tunda na ganki jiya da daddare hankalina bai kwanta ba. Shi yasa na zo gidan. Gaskiya baki da lafiya. Ina ga ulcer ce ta yi miki mugun kamu. Kin ganki kuwa? Kin faɗa sosai fa. Dole a je asibiti gaskiya." Ammu ta ƙarashe maganar ta haɗi da miƙewa. Tana kallon Jarut, shi ma ya miƙe saboda har ga Allah ya ji daɗin da za su je asibitin. A ransa yana tsoron kar a je kar likitoci su gano su ce wata cutar ce saɓanin haka. Batul ta miƙe idanuwanta na kan Ammu, cikin ladabi ta ce, "Lafiya ta lau Ammu. Da mun bari, muna da wani abu mai mahimmanci da muke son gaya miki, wanda ya fi zuwa asibitin mahimmancin." Cikin ladabi kanta na ƙasa ta ƙarashe maganar. Jarut ya kalle ta, akwai maganar da ta fi lafiyarta mahimmanci. Shi a duniyarsa ai babu abin da ya fi ta mahimmanci. "Wacce magana ce?" Ammu ta faɗi tana kallon Jarut da Batul ɗin. Batul ta kalli Jarut, shi ma idon shi na kanta. "Akwai matsala kenan. Me ke faruwa?" Ammu ta faɗi saboda ta fahimci akwai wani abu da ke faruwa a yadda ta ga sun kalli fuskokin juna. Jarut ya ce ta zauna. Ta zauna, kanan Jarut ya fara zayyano mata bayanin abin da ya faru a kan Aisha. Bai ɓoye mata komai ba. Dogon sallallami Ammu ta ɗauka sai da ta yi ma Annabi salati. Alhini da mamaki sun cika ta fam. Sai ƙara tambaya take yi, wai da gaske Jarut yake yi? Mutum sai Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ammu ta faɗi yayin da abubuwan da Jarut ya gaya mata ke amsa kuwa a cikin brain ɗinta. Ko a mafarki ba ta yi tsammanin Aisha za ta aikata wannan aika-aikar ba. Tashin hankalin da Ammu ta shiga ba zai misaltu ba. Saboda har ga Allah, maganar babba ce. Ammu ta kalli Jarut saboda tashin hankalin da ta shiga, har kanta ya fara ciwo. "Ka je ka ga ya ake ciki?" Ammu ta tambaye sa, da ka kalli fuskarta za ka ga tashin hankali kwance. Jarut ya girgiza mata kai alamar a'a. Nan ta rufe sa da faɗa kan me yasa tun ran da aka gaya masa bai je ya ganta ba. Jarut ya ce, "Ammu, wallahi ta zubar min da mutunci. Ban san da wane ido zan kalli mutane ba, a ce matata ta yi kisan kai. Bayan wannan dubban zunuban da ta aikata da aure tana bin wani, amma kuma sai in ga har da laifina da na zaunar da su a gidana bana biya musu buƙata." Jarut ya ƙarashe maganarsa zuciyarsa kamar ta tarwatse. Ammu ta ce, "Jarabawa ce, ba wanda ya isa ya ƙetare wa ƙaddararsa. Ita rayuwa komi ɗan haƙuri ne. In aka yi haƙuri, duk waɗannan za su wuce. Ai ba abin da ke dawwama rayuwa sai haƙuri. Kafin wannan jarabawar ta same ka, ta samu dubunka. Kar ka damu da abin da mutane za su ce. Tunda Allah ya rubuto, dole ka amshi ƙaddararka da hannu biyu-biyu. Saboda haka, ka tashi mu tafi inda take mu ji ina case ɗin ya kwana. Ka tsaya tsayin daka a ƙwato mata gaskiya in ita ke da ita." Jarut ya kalli Ammu ya ce, "Ina gaskiya ga wadda ta yi kisan kai, Ammu?"
Ammu ta yi shiru, ita har yanzu zuciyarta na rawa akan abin da aka ce Aisha ta aikata. Haka ne. Allah ya jarabce mu da abin da za mu iya. Duk suka amsa da amin. Ba ɓata lokaci suka miƙe, Batul ta ɗauko hijabi. Jarut ya kira DPO ya sanar da shi gashi nan zuwa. Har sun kai bakin mota Ammu ta kalli Jarut ta ce, "A kira Zulaiha mu tafi tare." Jarut ya ce, "Ai bata san ma me ke faruwa ba." Ammu ta ce, "Ai ya kamata a gaya mata tuntuni. Gaskiya baka kyauta ba. Je ka kira ta mu tafi tare da ita." Ba dan Jarut ya so ba, ya ce to. Suka shiga mota. Jarut kuma ya nufi fat ɗin Zulaiha ya same ta a falo. Ya sanar da ita komi, ita ma ta girgiza sosai. Sai da ta yi ƙwalla ta sako hijabi, ya sako ta gaba suka iso motar Ammu da Batul suna zaune tsakiya. Hajiya Zulaiha ta kalli Batul suka yi ido biyu, gabanta ya yanke ya faɗi. Batul ta gaida Zulaiha ta amsa da ƙyar, sai baƙin kishi. Da ta kalli yarinyar sai gabanta ya faɗi. Jarut da Zulaiha suka shiga gidan baya. Ba haka ya so ba. Ya so a ce ya zauna kusa da Batul ɗinsa. Direba ya shigo ya ja suka fice a gidan. Da Jarut ya kalli Zulaiha sai ya ji haushinta ya rufe sa. Ko da ya je fat ɗinta kiranta mugun haushi take bashi. Ko da ya je kawai ya gaya mata ne dai a sama-sama. Kowa da abin da yake saƙawa a zuciya har suka isa. Suka ga Aisha gaba ɗaya ta fice a hayyacinta. Har ga Allah bata so kashe Hassana budurwar ɗan boy ba. Kawai tsautsayi ne ya afka mata da son zuciya. Abin da ta shuka ne ta girba. An ce kowa ya yi nagari don kanshi. Jarut ko zuwa inda take bai yi ba. Direct office ya nufa da shi da DPO suka tattauna kan maganar na kotu, zuwa next week ma za su shiga kotun. DPO ya ce Jarut ya ɗauki lauyoyi. Nan take Jarut ya ƙi, ya ce kawai a yi mata hukunci daidai da laifinta. Shi baya ɗaurewa ƙarya gindi. Nan DPO ya ƙara fayyace masa komi. Ashe Aisha ta jima tana zina? Sam bai yi tsammanin hakan ba. Allah kaɗai ya san me Jarut ke ji a ransa. Ya tsani Aisha, tsana mai tsanani. Haka suka bar ofishin, sam Jarut bai je inda Aisha take ba. Suka dawo gida zuciya ba daɗi. Aka maida Ammu gidanta. Yau duk maitar Jarut sai da ya saurara wa Batul saboda damuwa, gashi Batul na ta sha masa ƙamshi. Haka suka kwana. A ɓangaren Zulaiha, ta tsorata sosai da lamarin da ya faru da Hajiya Aisha. Takan aika abinci da masu aiki a kai wa Aisha a police station ba tare da sanin Jarut ba. Tana tsananin so ta je ta ƙara ganin Aisha a police station. Amma sai dai ba halin hakan. Ta ga Jarut yau da zafi sosai akan lamarin. Ya ɗauke shi. Dan ma Ammu na tanƙwara shi, da abin da za a yi ba zai yi kyau ba. Tunda Zulaiha ta ga Batul ta ji hankalinta ya tashi. Uwa uba kuma ga tunani ya addabi ruhinta. Sai ta sa ma'aikatanta mata su dinga sa mata ido akan abin da ke gudana a fat ɗin Batul. Ta ce inda hali ma su samu ɗaya daga masu aikinta su gaya mata sirrin da ke tafiya a fat ɗin Batul ɗin. Duk yadda ta so ta san wani abu, ba ta sani ba. Masu aikin Batul ba su ba da haɗin kai, saboda ba su da surutu kwata-kwata. Sannan Batul ta kwaɓe su a abubuwa da dama. Duk yadda aka so a buga cikinsu, ba su buguwa. Sai dai kawai ta sa a dinga sa ma shige da ficen Jarut a fat ɗin Batul. Gaba ɗaya hankalin Zulaiha bai kwanta ba. Gani take yi kamar ita ya mayar jaka a gidansa. Zuciyarta na raya mata yana mu'amalar aure da Batul. Saboda yadda ta ga yarinyar ta canza ba kamar yadda aka kawo ta ba. Kuma ita doctor ce. Allah kaɗai ya san me ta karanto a jikin yarinyar. Wani abun ba zai faɗu ba. ‘Yan uwan Hajiya Aisha sun sani domin ta kira su ta waya, duk sun sha kuka sun ƙoshi. Balle ma mahaifiyarta. Ita ta sha ta daina yawon nan. Dama tun tana gida take yawon gantalin bin maza. Don haka ba su yi mamakin gantalin bin matan da aka ce tana yi ba.
Kisan kan da ta aikata ne ya fi girgiza su. Mahaifiyar Aisha ta zo gidan Ammu tana kuka, ta roƙe ta kan Jalut ya sa baki ya ɗaukar mata lauyoyi, a yi mata rangwamen hukunci abin da ta aikata, saboda folis sun gaya ma Safara'u mahaifiyar Aisha. To masu sauraro,